Barka da zuwa Herwa Gana Movies. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu, comedies, movies da kuma fina-finanmu masu zuwa muku nan gaba. Ku danna mana subscribe a Herwa Gana Movies. Mun gode, masoyanmu.
Matsalar daga su matasan ne ko daga gwamnati ko kuma daga masu safaran abubuwan shaye-shayen ne?
Matsalan zan iya cewa duka ne wannan kaso uku da ka irgo. Matashi yana da nashi problem din, yana da nashi matsalan, because kamar yadda na gaya maka, idan baka da wani schedules ko kuma in ka je ka shiga wani banzan group, zaka iya koyon wannan abun, ka gane? Wani kuma son rai ne ma zai ji a'a, idan yana cikin wani damuwa, in ya sha kaza, bacin ran ko kuma abun da yake damunsa zai dan watse for a meantime, na dan lokaci kaɗan, ka gane? To ai kaga wannan shirmen abu ne. Ya za a yi kai da wani damuwa ke damun ka, ka je ka sha wani abu don ka dan samu relief? Ba zai yiwu ba. Idan kana tare da wani problem, akwai guidance and counselors, ka je su guiding ɗinka. Akwai kuma waɗanda za su ɗan yi coaching ɗinka ne za ka tafi da rayuwa. Wannan shine major problem na matashi. Issue na gwamnati kuma shine yaro ba zai yi shaye-shaye ba in ba an samu availability na kayan shaye-shayen nan sosai ba. Look, if and only if gwamnati ta daƙile duk ways da ake shigo da kayan shaye-shaye na, availability sa zai yi kaɗan, ko kuma idan an sa masa irin tax mai yawa, ko da ya shigo za a lafta masa kuɗi da yawa, yaro ba zai iya sayan abun yanda ya dace ba, ka gane? To wannan shine major abu na gwamnati. Gwamnati tana da damar da za ta takile wannan abun, ta hana shi shigowa. In ma ya shigo, zai zama na ya shigo da wahala, dan kaɗan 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 ne. In yayi tsada kuma, yaro zai ji, "Kai, ina zan samu kazan nan har in je in sha wannan, ina?" To through wannan abun sai kaga matashi ba zai ji sha'awan shaye-shayen ma ya fita masa daga rai sabila da yayi tsada. Su kuma masu kawo kayan shaye-shaye kan ai dama su ne source na kayan shaye-shayen. In as much as zaka hukunta shi ko in ka kama shi ka ladabtar da shi yadda doka ta ce, ba wai ya zo ya dan bada cin hanci wa wa'ansu mutane ya yi escape ya ƙara fito da kayan shaye-shayen ba, ta yana matashi zai samu kayan har ya yi shaye-shaye? Ai sai an kawo ya saya. In ba a kawo ba, ta yana zai saya? So duka kowa yana da nashi.
A cikin matasan da muka zanta da su, Dr. Guda, wasu suna kawo ƙorafi ko kuma hujjar cewa rashin ayyukan yi ne ya ja mu suka fada cikin wannan harka ta shaye-shaye. Wasu suna ganin ma lalle lalle sai gwamnati ta ba su ayyukan yi kafin su daina wannan harkar shaye-shaye, ba su je su kama sana'a ta ƙarfi ko kuma wani harkar kasuwanci domin ciyar da rayuwarsu gaba ba. Wani shawari kake da shi ga su wa'annan matasa da suke da irin wannan tunani?
Ni babban shawaran da zan ba wa matasa gaba ɗaya shine ba yanda za a yi a ce gwamnati za ta satisfying ɗin mutane gaba ɗaya in terms of bada aiki. Definitely waɗansu za su samu, waɗansu kuma za su ci ta wani guri ne. A yanzu yanda muke a halin yanzu nan, musamman ma da shigowar issue n abubuwan COVID ɗin nan, ya ban tsoro. Zaka ga ma'aikacin gwamnati ne ma kansa yana aikin, amma sai ka ga wata yayi, sabila da gwamnatin kanta ɗawainiya mata yawa, sai ka ga an rage salaries ɗinsa. A kamfani za ka ga waɗansu rage 50%, kai waɗansu ma koran ma'aikatansu suke yi. Duk da mu kaga COVID ɗin nan ma ya ɗan zo mana da sauƙi, inda ya hitting ɗinmu sosai fa, yaya za a yi? Gwamnati kanta za ta iya koran ma'aikatanta. So idan aka ce sai gwamnati ta baka aiki, an zo an haɗu da wani masifa an kore ka, wani aiki za ka yi? To kaga dole sai mun koma ga sana'o'in da muka baro nan. Dole sai mun nemi abin da za mu dogara da kanmu. Sana'o'in da muka rena nan dai na hannu, harkan kafinta, harkan ɗinki, wani gyaran famfo, wanda mutum zai dogara da kansa, ya dace kowane matashi ya je ya engaging kansa a ciki. Idan ya engaging kansa a ciki, time ɗinsa da yawa zai tafi gurin sana'an nan. Ba zai ma yi tunanin a'a, ina da time free da zan zo in shaye-shayen ba, don sai kana da wannan time ɗin zaka zo ka yi shaye-shayen. Idan ka engaging kanka, ai babu wani time ɗin. Na san mutane da yawa waɗanda da suna shaye-shaye, amma da suka samu sana'o'in da suka engaging kansu, wallahi sun bar shaye-shayen nan by 90%, wa'ansu ma sun bari, saboda da most of their time ya tafi a gurin sana'a. Ina time ɗin da za su yi shaye-shayen? Babu. To kaga lalle a ce wai sai gwamnati ta baka aiki, wannan ganganci ne, ba zai ba. Gwamnati ita ma kanta wani lokaci fama take yi. So dole sai mun koma ga sana'o'in namun nan. Ko ni kaga ina da sana'an hannu, kai ma mai gabatarwa watakila kana da sana'an hannunka, kuma gashi kana aikin da kake yi. So kaga yau ko da a ce babu wannan, za ka yi tsalle ka koma aikin wannan ɗinka. To lalle matashi idan ya yi wannan abun, ya engage most of his time a sana'a, shaye-shaye zai ragu sosai.
Dr. Yuguda, su masu harkar safarar miyagun ƙwayoyin nan, wani kira yake da shi gare su domin ganin sun daina sayarwa wa'annan matasan da suke ƙoƙarin shigar da rayuwarsu cikin mummunar yanayi?
Babban kiran da zan musu na ɗaya in ce musu shine su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Sabila da abin da suke zuwa suke kawo wa mutanen nan, su yi tunani.
Idan 'ya'yansu ne suke ta'ammali da waɗannan ƙwayoyin kam, yaya za su ji ne? Yau idan ɗanka, in kai mai kawon, in ɗanka ne ya zo ya sha ƙwaya ya zama mahaukaci ko ya zama wani irin watsatse haka, yaya za ka ji a ranka? Ka sa wannan abun a kan kanka. Idan ka sa a kanka, nan ne za ka gane girman abun, sai ka ji tsoron Allah, ka daina kawo sauran 'ya'yan mutane da suke ta'ammali da wannan abun. Sannan na biyu kuma, su guje wa son zuciya, sabiya da son zuciya ne wani abun, sabiya da in mutum ya an san kayan kawo kayan maye yakan kawo kuɗi, sai aka zo ka sayar a farashi mai tsada, ana nema kaza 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 kaza. To kaga son zuciya, a in na kawo kaza, in na smuggling kaza, zan samu kuɗi kaza, adadi riba kaza. To sai kaga sun yi ta kawowa. To kaga sai in ce su guje wa son zuciya, abinda idan suka yi dan jin daɗi kaɗan ne na duniya, kuma wallahi ga halaka zai kai su.
Baya ka ce gwamnati ba ta iya sama wa'annan matasan ayyukan yi ba domin ta ga ta cire su daga cikin wannan kangi da suke ciki. Wani kira yake da shi ga masu hannu da shuni, ma'ana masu arziki da muke da su a cikin wannan jiha, na wajen su kawo wasu hanyoyi da za su taimaka wa'annan matasan domin su rage wa gwamnati yawan nauyin da yake kanta?
Gwamnati ba za ta iya su gaba ɗaya ba, ba wai su kaɗai ba, duka al'umma. Dole ne wa'ansu gwamnati za ta yabe su, wa'ansu kuma za su dogara da kansu. Ka gane? Duk da ma dai in an koma ta wani guri za a ce duk gwamnatin ne, sai da yau in kai ɗan kasuwa ne, gwamnati in ta biya ma'aikacin ta salary ne, zai zo ya biya ka kai ɗan kasuwa ya sayi wani abu. Kai kuma kuɗin da aka bashi a albashin nan shi zaka karɓa kai rayuwanka. To abun yana zagawa ne duk ko ina ma aka je dai gwamnatin ne, amma dai ba da gwamnatin ba ne. Masu hannu da shuni a cikin al'umman nan, abin da zan ba su shawara wajen ganin an samu ta hanyar su an ɗan dakala abun nan shine, akwai mutane da yawa waɗanda Allah ya azurta su, suna da yanayin da za su investing waɗansu kuɗaɗe a cikin kasuwanci, wa'ansu kasuwanci masu kaman kasuwancin da muke yin nan. Ka gane? Idan suka yi wannan abun, sai su ɗauki yara ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya haka suna ɗaura su kan waɗannan kasuwancin. Wani zai ɗan iya buɗe wani community company. Yau ko kamfanonin fiye watan nan aka bubuɗe da yawa a cikin gari, yara za su samu aikin yi. Ko gidan kaji ka je ka investing kuɗinka a ciki, za a ebi yaran da za su yi aikin gidan kajin nan, za a samu kuɗi. Ko wani babban workshop haka ka je ka buɗe na carpentry haka, yara da yawa za su shiga, za su koyi aiki, za su nemi inda za su dogara da kansu. A ɗan samu dai guri ɗaɗɗaya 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 inda masu hannu da shuni za su yi amfani da kuɗin su su sa ya zama kamar masana'anta, kamar ma'aikata. Waɗannan yaran kuma sai ana ɗan absorbing ɗinsu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, bibbiyu bibbiyu bibbiyu, ana engaging ɗinsu, za su koyi sana'a. Most of their time zai tafi a wannan gurin, ba za su samu much time da za su yi tunanin ma za su yi shaye-shaye ba, saboda da yanzu suna tunanin sun fara koyon sana'a, sun san in sun yi shaye-shayen kuma ba za su iya concentrating kan sana'an ba. So usually sai ka ga shan rate ɗin shaye-shayen ya fara raguwa, ya fara raguwa. To sai ka ga an samu wani abun. Sannan kuma masu kuɗin mu suna iya taimakawa yaran wajen ba su scholarships, su mayar da su makaranta. Waɗansu iyayensu definitely ba su da ƙarfi, sabila da rashin ƙarfin iyayen bare iya ɗaukan ɗawainiyan ɗansa ba, sai ka ga yaron ya shiga wani hali. To amma idan masu hannu da shuni idan suka ba da scholarships, yaran za su shiga makaranta. Idan suka shiga makaranta kuma yawancin time ɗinsu zai tafi wajen harakan karatu, sai ka ga ta wannan hanyar ma an ɗan samu an ɗan daƙile harakan shaye-shaye.
To daga ƙarshe, Dr. Yuguda, wani shawara yake da shi ga gwamnati domin daƙile wannan haraka ta shaye-shaye, duk da dai wannan gwamnati ta yi ƙoƙari ta kawo ma'aikata musamman domin inganta harkar tsaro da kuma canza tunanin waɗannan matasa da suke shaye-shaye?
Naka zan ba wa gwamnati shawara kamar biyu ko uku. Babban shawara na ɗaya shine, duk da definitely kamar yadda gwamnatin Alhaji Muhammadu Inuwa ya da ta zo yanzu ta kawo almost kaman some part of wani part na wani ministry da yake za muna ganin watakila zai daƙile irin wannan abun. To shine akwai ka'idodi, akwai dokoki akan wannan kayan shaye-shayen shigo da shi. Gwamnati za ta iya waiwaye ta duba yaya dokokin nan suke. Idan ta yi wannan waiwayen ta ga yadda dokokin suke, sai ta ɗauki jami'anta ta sa su su yi aiki akan waɗannan dokokin, hana shigo da kayan mayen nan, a daƙile shi. Iya ɗaya daga cikin abun da former commissioner of police na Kano State, CP Muhammad Wakil, wanda aka fi sani da Singa, ya yi amfani da waɗannan dokokin. Dama doka ta bayar, amma dai ba a sa wannan abun in practice ba ne. Ya zo ya sa a practice, ya daƙile issue n some part of issue n shaye-shaye a Kano, sabila da ya yi ƙoƙari ya hana shigo da kayan mayen nan, ya yi faɗa da masu shigo da kayan mayen nan, sai aka ɗan rage rate ɗin abun, sabila da waɗannan dama su ne tushe. Ka gane? So ko Singam na sani a nan ina ɗan wucewa ta guraren axis na Kudum ɗin nan, na san yana ɗan bibbi, yana ɗan sa ido a gurin mutane masu shaye-shayen nan, yana ƙoƙari ko a harakan wannan abun sosai, sabila da I have seen kuma na jijji labarin mutane suna cewa yana yin irin waɗannan abun a cikin gari. To kaga if and only if gwamnati za ta ƙara masa ƙarfi ko ta bawa waɗansu mutane ƙarfi akan su Dakile irin waɗannan abun, za a dakile shi. Sannan na biyu kuma shine gwamnati ta bada awareness sosai a harkan illan shaye-shaye.
Ana da buƙatar wayar da kai.
Wayar da kai wa al'umma. Za a dan iya yin posters, ka gane, a mammanna a cikin gari. Za a dan iya shirya wasan kwaikwayo a gidan rediyo, a gidan TV, ya nuna mutane illan shaye-shaye. Za a iya yi wa malamanmu a masallatai magana, suna wayar da mutane, iyayen yara da yaran kansu a masallatai, da pastoti da irin fada-fada na churches ɗin nan, su ma su yi play role wajen bawa mutane faɗakarwa game da illan shaye-shayen nan. Gwamnati za ta yi irin wannan abun. Sannan kuma a sa doka mai ƙarfi game da wannan shaye-shayen kanta, game shi wanda yake kawo kayan shaye-shayen da kuma wanda yake yin shaye-shayen kansa. Kaga in gwamnati ta yi wannan abubuwa major ƙwaya biyu nan, to lalle gwamnati za ka ga ta rage rate na shaye-shayen nan da yawa. Sannan kuma gwamnati na uku ta yi ƙoƙari ta taimaka ta yi wa yara skill acquisition centers, ta ƙara yawan skill acquisition centers a cikin gari.
Wato wajen koya matasa sana'o'i.
Koyawa matasa sana'o'i, sabiya da engaging yawanci yaran nan a gurin waɗannan guraren, sabiya da in ka engaging ɗinsu a irin wannan abubuwan, ka rage kaso wajen 60 ko 70 na wannan matsala.
To, da wannan tattaunawar namu da wakilin mu Rilwanu Yusuf ya yi da wasu daga cikin matasa, tare da kuma Dr. Muhammad Umar Yuguda, wadda ya jawo hankalin matasan dangane da illan shaye-shaye, tare da kira da su gujewa aikata abin da duk zai kawar musu da hankali. A madadin wakilin namu Rilwanu Yusuf da kuma wanda duka ji muryoyinsu, ni da na shirya na gabatar, Awwal Muhammad Kala Kalshingi, nake cewa mu kasance wani mako.